Kamar yadda muka sani, azumi ɗaya ne daga cikin ibadun da aka kallafa wa duk wani baligi musulmi. Ibada ce da ake yi wadda take hana ci da sha na tsayin yini guda. Saboda haka aka tsara yadda ɗan adam ake so ya yi buɗe baki. Malamai sun ce yayin buɗe baki ana so mutum ya fara da addu'a: "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu." Ana son ɗan adam wanda ya kai azumi ya fara da cin dabino, kamar yadda malamai suka ce ɗaya ko kuma uku ko biyar ko tara mara dai. Idan bai samu ba, sai ya sha ruwa. Masana kiwon lafiya na cewa ba a son ɗan adam ya sha ruwa mai mugun sanyi yayin buɗe baki, kuma haka ba a son ya sha mai matsanancin zafi, an fi son ya sha tsaka-tsaki. Masana lafiyan dai sun ce kayan marmari suna da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, suna taimaka masa ya dawo da kuzarinsa na yinin da ya yi bai ci komai ba. A tabbatar da inganci da kuma tsaftar abin duk da za a ci yayin buɗe baki. Allah ka amshi ibadunmu.
Allah yana roƙon wata alfarma a gare ku, ku taimaka mana da sharing ɗin bidiyon nan.